Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Bayan wata 5, a cikin watannin nan abubuwa da yawa sun faru. Don maganar zaman lafiya tsakanin Nura da Surayya ma babu ita, ko ta yi girki baya iya ci. Gashi yanzu ta fara laulayin ciki da ya ƙara mata ƙazanta, tara yawu take ko ina ta zubar a jikin bango, kai ko a ɗaki take zaune. Shara kam dama ta raɗe da jingine ta. Nura ne ke yi idan ya yi ra'ayi. Ga cikin ya sa mata rashin son wanka, san ba ta son yin wanka. Zanin gado kuwa tun wanda aka saka mata ranar biki bata canza ba, duk kuwa da akwai guda biyu a ajiye da aka saya mata, amma wannan ɗin dai shine akan gadon. Kuma cikin ya ƙara mata masifa da tsiwa, san ba ta raga wa koda Nura. Har Allah Allah yake yi ranar girkin Nafisa yayi ya samu kulawa da tarairaya. Aka ce zuciya na son mai kyautata mata, tuni ya ƙara faɗawa soyayyar Nafisa tare da mugun tausayinta, don ba shi kaɗai ba hatta ita Surayya bata bari ba. Tana mata abin da ta ga dama, kuma abin kamar asiri, Nura ya kasa kataɓus a kan Surayya, sai dai biye mata su yi cacar bakinsu, daga nan kuma baya kuma tanka mata, don wani lokacin ma sai dai ya zuba mata idanu kawai. Wannan abu na matuƙar yi wa Baba takaici. Tsananin tsanar Surayya kuma na ƙara ruɓanya a zuciyarta, dukkan wani tuggu da makirci ta yi a kan Surayya, amma Nura ya ƙi sakinta. Idan kuwa ta je gidan, haka za su yi ta cacar baki da Surayya kamar wasu sa'anni. Sam Surayya ta raina Baba, kai kowa ma ba ta ganin mutuncinsa. Dalilin da yasa ko gidansu sai ta yi niyya take zuwa kenan, saboda faɗan da Innana ke mata akan yadda ake kawo ƙorafinta gida, don kaf unguwar da suke zaune kowa ya san halayyarta. Shi yasa ma da ta fara sayar da zoɓo da fiya wata babu mai zuwa saya saboda ƙazantarta da masifa. Sai dai kaga ana abin arziki da Nafisa amma ban da Surayya. Ba dama abu ya haɗa ta da Nafisa sai ta fara yi mata gori, wai ita ta zo daga baya ta yi ciki amma ban da ita, kuma idan ta fara haihuwa a gidan Nura sai Allah. Dan matar so ita ke yawan haihuwa, ita ko cikin mata gagara samu. Wani lokacin sai dai Nafisa ta shige ɗaki ta sha kukanta don gorin haihuwa na taɓa mata zuciya, amma ta bar wa Allah komai, shine mai bayarwa a lokacin da ya so. Mardiya lokacin da ta dawo hutu ta ji dukkan abin da ya faru, ta ji takaici tare da nemar wa 'yar uwarta ta shirya a gurin Allah, amma ta kaɗu da jin wai Surayya ta yi aure. Ta je gidanta wancan karan har ta yi mata nasiha da faɗa ma suka rabu. Yau ma kwananta 3 da dawowa hutu, ta shirya tsaf domin tun jiya ta sanar da Innana yau gidan Surayya za ta wuni. Ta ɗauki wankanta na matasan 'yan mata daidai ita 'yan 17, ta yi kyau sosai, dama ga ta fara. Tana tafe a nutse, kasancewar Mardiya daman tun asali akwai ta nutsuwa ga ilimi da ƙoƙari. Faɗansu ko da yaushe bai wuce ita da Surayya ba, wanda Surayyan ke jawo komai. Yanzu kam idan ta dawo hutu cikin kwanciyar hankali take abinta, saboda abokiyar faɗan nata ta bar musu gida. Wata mota ce ta yi fakin daidai inda take, da farko bata ɗauka ita motar ta tsayawa ba, don da farko hon ne ta dinga buga mata, ganin bata da niyyar tsayawa ne ya yi fakin tare da fitowa. ‘Yan mata jimana, muryarsa ta doki kunnuwanta, a hankali ta juyo inda idanuwanta suka sarƙe da wani magidancin mutum wanda zai kai shekaru 40 a duniya. Sallama ya yi mata daidai ƙarasowarsa gabanta, a hankali ta amsa tare da yin ƙasa da kai don ba saba tsayuwa ta yi a titi da mutum ba. Ya ce, ki yi haƙuri na tsayar da ke a hanya ko? Daga ganinki na san ke ba wannan tarbiyyar ba ce. Da farko sunana Alhaji Tahir, ina aiki a garin Abuja, amma iyalina tana zaune a nan cikin gari. Ki bani lambar ki sai mu yi magana ko? Ka yi haƙuri ba ni da waya. Ok, ki faɗa min adireshin ki zan zo na same ki don tsayuwar mu a hanya ba mutuncin mu ba ne ni da ke. Wannan gaskiya ne. Kwatancen gidan ta bashi nan suka yi sallama ta wuce, shi ma ya koma motarsa ya tafi. Tana ta tunanin bawan Allah nan har ta isa gidan Surayya tare da yin sallama. Tana zaune a ƙofar ɗaki da ɗaurin ƙirji, kan nan nata ko kallabi babu. Sai kitson da ko tsagar baka iya gani tsabar haɗewa. Ta ɗago jin kamar muryar Mardiya. La, Mardiya ke ce? Eh, ni ce Surayya. Da sauri ta miƙe. Oyoyo mara bakin dawo hutu kenan. Ai kuwa dai. Gaishe da Mardiya Nafisa ta yi wacce ke fifita wutar gawayi kafin su shiga cikin ɗaki tare da Surayya. Turas Mardiya ta yi jin wani tsami ya doki hancinta kafin ta fara bin ko'ina na ɗakin da kallo. Surayya kuwa sai murna take yi ganin Mardiya kamar ba ita ce abokiyar dambanta ba a gida. Ki zauna mana, Surayya ta faɗa ganin Mardiya ta tsaya. Duban kujerun ta yi duk sun yi dauɗa ga tulin kaya a sama. Da alamar suma ba a wanke suke ba. Jiki a sanye Mardiya ta zauna tana kallon Surayya ta ce, amma ɗabi'ar ki ta gida baki sauya ba ko Surayya? Yan saboda Allah haka Nura ke shigowa ya iske ki a ɗakin nan?
Ke kanki dube ki kamar ba mace ba, kishiyar ki fes da ita. Ko ita ba za ki kalla ba, ki gyara kanki. Nan take Surayya ta ɓata rai. A duniyar nan babu abin da ta fi tsana sama da a yi mata faɗa. Kin ga abin da ke haɗa mu faɗa da ke ko Mardiya, idan ba zuwa kika yi mu gaisa ba, kya iya tafiya. Ke da Kubura dama halin ku ɗaya, ba ku da aiki sai yaban kishiyata saboda kun tsane ni. Har yanzu fa ina sane da tsanar da kuka yi min, musamman ma ke. Yanzu haka gidana kika zo, idan ba arziki ne ya kawo ki ba, kawai ki tashi ki juya. Girgiza kai Mardiya ta yi tana sake tunawa da azancin nan na mai hali baya taɓa canza halinsa. A ɗarare ta zauna don duk ƙyamar kujerun take yi. Sama-sama suke hira don ko ruwan da ta kawo mata da ragowar abincin da ta ɗumama, kallon su kawai Mardiya take yi don duk rayuwar bodin da take yi ba ta jin za ta iya cin wannan jagwalgwalan na Surayya. Ki tashi na taya ki aiki mu gyara ɗakin nan. Wata harara ta warga mata kamar za ta yi magana sai kuma ta danne. Tashi suka yi suka fara gyaran ɗakin. Sai dai duk rabi da kwatan aikin Mardiya ce ta yi don cire hijabi ta yi ta tiƙi aiki sosai. Surayya sai ta zauna tana faɗin wayyo Allah. Mardiya kuwa bata takura mata ba, ganin ga rauni na ciki sai kawai ta zaƙe ta yi. Har la'asar sannan suka kammala. Bayan ta yi sallah ne ta ɗaura mata girki, saboda ranar za ta karɓi girki. Ta yi mata farar shinkafa da miyar jijjige da ta ji albasa. Hatta Surayya sai da ta yaba, suna ci tana santi, Mardiya na murmushi. Sannan ta ce ta je ta yi wanka, bayan ta yi ta saka doguwar riga ta atamfa, duk da bata yi kwalliya ba, amma ta ɗan yi haske akan yadda Mardiya ta tarar da ita. Sannan ta ce ki yi tsifa zuwa jibi zan zo na yi miki kitso, idan kuma Nura ya bar ki ranar da kika fita girki sai ki zo gida na yi miki, don tun da yau na zo na san innana ba za ta bari na kuma fitowa jibin ba. To shikenan, Allah ya kai mu lafiya, sai na zo ɗin. Mardiya ta amsa da amin. Sai gab da magariba ta yi mata sallama, ta leka suka yi sallama da Nafisa sannan ta wuce gida. Surayya ta dinga kallon ɗakin nata, ita kanta ya mata kyau sosai, har wata yalwatacciyar iska ke ratsa shi. Murmushi ta yi tare da kwanciya ko sallah ba ta yi ba. Nan kuwa bacci ya awon gaba da ita, dama ga gajiya duk da bata yi wani aiki ba, sannan ta ci ta ƙoshi. Wajen 9 Nura ya shigo, zuciyarsa babu daɗi domin san baya son zagayowar girkin nata don abin ba sauƙi. Duk da har yanzu akwai soyayyar Surayya a cikin zuciyarsa, amma cikin kaso 100 na da yanzu 70 ne. Akwai wutar nefa, hakan yasa ya ga ɗakin tangararan, ya dinga kallon ko'ina yana juya idanuwa. Ya kalli Surayya a zuciyarsa ya ce yau wace rana, don kullum ya dawo gidan da ɗaurin ƙirji yake samunta. Da ya mata magana sai ta ce ita kam ta fi sakewa da ɗaurin ƙirjin kar ya takura mata. Jin motsi Surayya ta farka, ganin Nura ne ta saki hamma tare da cewa ashe ka shigo. Eh, ban daɗe da shigowa ba, ya faɗa bayan ya zauna yana ƙoƙarin kwance takalmin ƙafarsa mai zare. Abincinsa ta kawo masa. Ganin kular sai da gabansa ya faɗi, don ya san yau kan ba shi ba da daɗin girkin Nafisa, ya ya iya tunda yana jin yunwa. Haka ya buɗe babbar kular, sai dai ya yi mamakin ganin farar shinkafa sharshar ga ta faratas. Kallon Surayya ya yi, wacce ta sakar masa murmushi. Plate ya ɗauka ya zuba shinkafar, ya buɗe kular miyar ma, wadda ta soyu sosai, ya zuba, ko a ido gwanin ban sha'awa. Har haɗiye yawu ya yi jin ƙamshin miyar. Da ya fara cin abincin kuwa, cak ya tsaya yana duban Surayya. Anya kuwa ke ce kika yi girkin nan? Ɗakin ki ma yau ya sha gyara, ke kanki kamar ba Surayya ta ba. Surayya ta? Yaushe rabon da Nura ya kira ta da wannan sunan? Ta yi murmushi ta ce komai ni ce na yi, gaskiya ban yarda ba. Sai ka ce wacce aka yi wa wankin inji? Dariya ta saki tana kallon yadda yake cin abincin sosai. Ci yake yi har da ƙari. A ransa yana addu'ar Allah ya sa daga san ita ce ta yi, don sam rashin iya girkin nata na damunsa ga kuma tsabar masifarta. Yau fa Mardiya ta zo, ya ce ki ce dai ita ce ta yi miki wannan aikin. Eh, tabbas ita ce, amma ai ni ma na taya ta. Wani abu ne ya bugi zuciyarsa, shi dama ya san da walakin goro a miya, ba dai Surayya ce za ta zage ta yi wannan aikin tuƙuru irin haka ba. Haka washe gari ta kwaɓa girkin, duk da Mardiya ta koya mata wasu abubuwan, amma ta shiriritar. Ranar ta fita girki kuwa sai ga ta a gida, daman kafar ta ƙaiƙayi take mata, dan ma yawonta ya rage tun ta fara laulayi. Innana ta yi murna da ganinta, nan ta shiga yi mata hidima. Haka Kubura da Auta sun yi farin ciki da ganinta don an kwana biyu ba a haɗu ba. Ta daina zuwa, ita kuma Kubura ba zuwa take yi sosai ba sai ta kama, don ta ce ita babbar yaya ce ba za ta zaƙe zuwa gidan ƙanwar tata ba. Gara ma Auta ta kalle ka, sai dai ba ta daɗewa don ta tsani ƙazantar Surayya. Yau ma sai da Kubura ta sa hannu a tsifar Kafin a sayo soda ta 50 a wanke kan nan, wata muguwar dauɗa ce ke fita baƙiƙirin. Innana ta dinga faɗa, wai to me yasa baki zuwa kitson ne Surayya? Wannan kan naki kamar na mahaukaciya? Surayya ta ɓata rai tana hararar Innana ƙasa-ƙasa ba dai ta tanka ba. Bayan ya bushe ne Mardiya za ta fara kitson ta ce, ki yi min guda shida kawai. Shida kuma, saboda me? Ai dan kar in ce ma guda huɗu ki ce sun yi girma da yawa. Dan Allah ki yi min guda shida yanda zan ji sauƙin kwancewa idan ya tsufa. Ke kam Surayya wacce irin yarinya ce, miji fagare ki ba za ki yi kitso ƙananu ba masu kyau? Kubra ta faɗa, hararta ta yi da cewa ni dai kaina ne a yi min yanda na ce ko kuma a fasa kitson ai ba dole ba ne. Innana da ke zaune tana jin wainar da suke toyawa ta tsoma albarkacin bakinta. Ke kam Surayya ki bari a yi miki kitso mai kyau mana. Kau da kai ta yi tare da miƙewa tana cewa idan aka yi min mai yawa wajen tsifar wa zai taya ni. A'a ni kan bana so. Ba su yi kitson ba sai gab da za ta tafi. Hakan ya sa kuwa dole guda shidan aka yi. Misalin ƙarfe 6 na yamma aka aiko kiran Mardiya. Ga mamakinta wa ke kiranta, Innana ta ce ta leƙa ta gani, hijabinta ta saka ta yi waje. Alhaji Tahir ta gani wanda suka haɗu ranar da za ta je gidan Surayya. Ta ƙarasa tare da gaishe shi cikin ladabi ya amsa yana murmushi. Kin ganni sai yau ko? Bata ce komai ba ta yi ƙasa da kanta ya ci gaba da cewa tunda na ganki a hanya nutsuwarki da tarbiyyarki ta burge ni, idan ba za ki damu ba ina neman iri daga ke. Kamar yadda na ce miki sunana Alhaji Tahir, ni ma'aikacin gwamnati ne a Abuja nake aiki, sai dai matata tana zaune a nan Katsina, shekarar mu 10 da aure Allah bai kawo rabo ba. Ba mu taɓa haihuwa ba, duka iyayena da dangina suna Dutsen Ma, da fara a nan na fara aiki kafin a mayar da ni Abuja. Ina fatan za ki amshe ni hannu bibbiyu don ba na so mu ja wani dogon lokaci ba tare da aure ba. Allah sarki, ta furta ya dube ta ya ce, ina fatan zan samu karɓuwa a wajenki. Gyara tsayuwarta ta yi kafin ta fara cewa, to gaskiya ni dai yanzu karatu nake yi, ina SS2 ne a sakandare. Kuma ko na kammala ina da burin ci gaba da karatuna, amma idan har ba za ka damu ba, akwai yayata Kubra ta fi ni nutsuwa ma da haƙuri. Kuma ta kammala karatunta za ku iya daidaitawa. Murmushi ya ce to shikenan Mardiya, ina fatan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ni ba zan takura miki ba. Sannan ki turo min ita yayar taki na ga ko za mu daidaita. Dan murmushi ta yi ta ce za ku daidaita mana insha Allah, domin ta fi ni komi da ka zayyana. Sai dai roƙo na ɗaya, idan ta zo ka ji har ta yi maka, to kar ka sanar da ita da ni muka fara haɗuwa na haɗa ku. Kawai ka ce mata daman gurinta ka zo, aka turo ni ka ɗauka ita ce Mardiya. Ita sunanta Kubra. To ƙanwarmu babu damuwa godiya nake. Murmushi kawai ta yi tare da yi masa sallama ta shiga gida. Yayi Kubra ta ƙwala mata kira. Fitowa ta yi tana kallon Mardiya da cewa kin shigo? Eh fa, ashe ke ake nema ba ni ba. Da sauri Kubra ta dafe ƙirji tare da zaro ido ta ce ni kuma? Eh mana. Inna na ta fito ta kalli Mardiya, wane ne ya kira ki a waje? Saurayin yaye Kubra ne, wai ya ɗauka sunanta Mardiya. Kallon Kubra ta yi ta ce Allah sarki, to ki tashi ki fita mana. Jiki a sanyaye Kubra ta ɗauko hijabi, dan tunda take ba a taɓa zuwa neman ta ba, sai ta ji abin wani bambara kwai. Mardiya ta ja hannunta ɗaki, haka zaki fita ko hoda ba zaki shafa ba? Ta ciro soson hoda ta shafa wa Mardiya har da kwalli, ita dai tsayawa kawai ta yi kamar mutum mutumi. Lokacin da ta fita Alhaji Tahir ya zuba mata na mujiya, tabbas da kamshin gaskiya a maganar Mardiya ya gamsu Kubra ta fi ta sanyin hali da nutsuwa. Haka kyawu ma masha Allah, duk da Kubra tana da duhu, Mardiya kuwa fara ce sosai. Bayan sun gaisa ya gabatar mata da kansa, kuma aka ci sa'a ta yi na'am da shi, ya ji daɗi sosai. Sai lokacin ne ya gane Kubra ce tafi dacewa da shi ba ma Mardiyan ba. Lokaci kankani suka shaƙu matuƙa da Alhaji Tahir, duk da sai weekend yake zuwa garin, amma sun shaƙu sosai suna son junansu. Haka Innana ta yi farin ciki don har gida ya shigo ya gaishe ta kuma ta yaba sosai da hankalinsa. Mardiya ma ta yi farin ciki sosai, ko da za ta koma makaranta ya yi mata siyayya sosai ya ba wa Kubra ta kai mata. Daman shi gaskiya hannunsa a sake yake, mutum ne mai yawan alkhairi, yana hidima da Kubra sosai. Hatta yayyansu sun san da zaman Alhaji Tahir dan mutum ne mai faran-faran da son jama'a, kowa nasa ne, kuma yana da hali babu laifi don har kasuwanci yana taɓawa bayan aikinsa. A can gidan Surayya kuwa faɗi take gaskiya baba sai dai fa ki yi haƙuri domin ni kan ba zan je wani ƙauye ba. Baba ta gyara tsayuwarta cikin masifa ta ce yau kar ki je mana, daman wa ke gayyar soɗi. Wallahi sha zamanki, ba za ki je ki bar mana abin magana ba. Daman Dini ne ya ce a je da ke, ga ciki tsoho ina ke ina zuwa wani waje. Surayya ta kaɗa kai tana tauna cingam, baba kuwa daman haka ta so.
Ko kaɗan ba ta son Surayya na shiga danginta ko na baban Dini. Yanzu ma a ƙauye ne ake bikin ƙannen su Dini, shine fa Dini ya ce a je da Surayya tunda bata taɓa zuwa ba. Ta ce ba za ta je ba, dama kuma ita ma baban bata ce a je da itan ba. Haka take ta kallon su suna shiri har da Zulaihatu 'yan mata iyayen Kinibibi, don haka Surayya ke ce mata. Sai ya damu su da habaici take yi. Baba daman tuni ta wuce gida, Zulaihatu da ta ji ba za ta jure ba ta fito suka fara cacar baki, banzawa wuya ƙazama da ke. Har za ki dinga yada wa mutane habaici, wallahi kin ji kunya, ai yanda kike da rawar kai ban ɗauka har haka ba. To koya ma kika ɗauka faɗi ki ƙara kanki tsaye, ni Surayya na zamo ciwon idanu, babu yanda aka iya da ni, ginshiƙin dutse nake, kowa yayi karo da ni shi zai faɗi. Aikin banza aikin wofi taka wuƙar zakara. Ai zamowa ginshiƙin dutse sai 'yar gaske wacce ta cancanci yabo, wacce ta san karamci. Amma ke kam idan fagen bala'i da masifa ne, nan ne kike ginshiƙin dutse, wacce har mahaifinta ya bar duniya da takaicinta. Ai kuwa kin ga kuwa wa zai so karo da ke sai dai ballagajajje kamar ki. Maganganun Zulaiha sosai suka soki zuciyar Surayya har bata san lokacin da ta afka mata da bugu ba. Zulaihatu ma ta ce ba za ta bigi banza ba. Ai kuwa suka kacame da dambe har ta mance da cikin da ke jikinta. Da ƙyar Nafisa ta raba su. Wani tunda ta ji sababin su take Allah Allah ta fito daga wanka. Surayya ta riƙe cikinta da ya wani juya mata a gurin ta duke tana faɗin wayyo Allah. Nafisa ta ce kin ga irin ta ko? Ta yaya za ki yi faɗa da mace mai tsohon ciki? Idan wani abu ya same ta me kike tunani? Duk da jikin Zulaiha ya yi sanyi ganin halin da Surayyan ta shiga, amma ai laifinta ne ita ta fara tsokanar su. Nafisa ta riƙe Surayya tana mata sannu. Kama ta ta yi suka shiga ciki sai ga jini na bin ƙafarta. Salati ta saka tana duban Zulaihatu. Kin gani ko? Maza ki je makaranta ki kira yaya. Da gudu Zulaiha ta fita. Duk rashin ƙaunar take yi wa Surayya amma ganin jinin nan sai da hankalinta ya tashi. Tun wajen 11 safe suke babban asibitin gwamnati da Surayya. Nurar Nafisa sun kasa zama, tunanin halin da take ciki kawai suke yi. Inda Allah ya so ma cikin nata ya isa haihuwa. Amma likita na maganar zubar jinin nan babbar matsala ce. Nafisa har da hawaye tana kuma tunanin Surayya har da rashin hankali. Ta yaya kina da tsohon ciki ki yi dambe da faɗa saboda rashin sanin ciwon kai? Yanzu wa gari ya waya. Ai ita ke jin jiki ba kowa ba. Surayya aka ce fa dole sai dai a yi mata aiki domin idan aka matsa za a iya rasa ɗan cikinta. Tuni sayin Nana ita da Kubra suka zo asibitin. Nura kuwa bayan ya saka hannu ya fita hankalinsa a tashe wajen fafutukar neman kuɗin da za a yi aiki. An yi nasarar ciro mata yaro namiji amma ta sha baƙar azaba don kafin a shiga da ita ma ba su ɗauka za ta yi rai ba. Cikin hukuncin Allah kuma aka yi aikin cikin nasara. Nura ɗan abin da ya samu yaya Auwal ya cika sauran ya biya asibitin, kwanan su 4 aka sallame su. Surayya tana takaicin hana ta cin abu mai nauyi da aka yi. Hatta ruwa da cokali ake awansa idan za a ba su ko dati ne. Har kuka take wa Innana tun a asibitin na irin yunwar da take ji. Sai dai ta ce ta yi haƙuri kawai, haka likitan ya ce musu. Kai tsaye gidan Innana aka wuce da Surayya. Sosai Innana take kulawa da ita irin ta masu jego, haka Nura yana bakin ƙoƙarinsa na ganin yayi abin da ya kamata daidai ƙarfinsa. Shi ma Alhaji Tahir wanda aka saka bikinsa da Kubra wata 3 masu zuwa yayi karamci sosai dan yayi wa bebi da maman bebi hidima da alkhairi. Baba kam ko ƙafarta bata leƙo gidan ba dan har ga Allah bata so haɗa zuri'a da Surayya ba, amma ya ta iya, haka Allah ya rubuta tun kafin wanzuwarsu, kuma bata isa ta ja da ikon Allah ba. Nafisa wacce daman tun ranar da aka maido da Surayya gida tare suka taho daga asibitin, haka nan washe gari da Nura zai je tare suka je, ranar da Zulaihatu za su je ma tare suka ɗunguma suka je. Zulaihatu da Karimatu matar Harisu da ƙannen Dini da suke uba ɗaya duk sun zo barka. Dan ganin Baba ta ki zuwa da sauran ƙannensu za su je, Dini ya ce ta bi su, ba dan ranta ya so ba ta bi su domin tana tsoron arangama da Surayya. Ai kuwa ta ga wulaƙanci duk da a kwance Surayya take, haka ta dinga yanko maganganu har da cewa burin ki da ki kashe ni saboda na zamo muku ƙadangaren bakin tulu ko, to ga da raina kuma ki jirayi fansa don wallahi bana yafiya. Zulaihatu ganin gidansu ta zo bata kula ta ba sai uwar harara da take aika mata cike da tsana. Yaron ma Surayya cewa ta yi ba za a ba wa Zulaiha ba, kila ta zo da wani mugun abin ne ta kashe shi. Sai da Innana ta taka mata birki sannan ta yi shiru, amma dai waɗannan maganganu ƙasa-ƙasa ba fasa su ta yi ba. Mu sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan